Kaddara, babi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gajeje ta juya ruwan ɗumin a wani roban wankan ta sirka ta kai ban ɗaki, ta zo ta kama Zinnira ta miƙar. Har ban ɗaki ta kai ta da kanta, bata wani tsaya jin zance ba, ta ɗauraye ma Zinnira jiki da kanta. Duk da kuwa tana ta mammaƙewa don nauyin yayar tasu da suke kallo tamkar uwa a gare su. Tuni ta ƙwala ma kira ta kawo mata zani da riga, sosai Zinnira ta ji daɗin jikinta da wannan wanka. Sai faman sauƙi ajiyar zuciya take yi da lumshe idanu. Babu da ke tsaye har yanzu da kansa ya gyara mata tabarmar ta kwantar da ita. Inna na kallon su a kaikaice, watsa ma babu wata uwar harara tai tana yin kwafa. Sai dai kuma bata ce komai ba, ta ci gaba da tsama dan wakenta. Duk da Gajeje ta ga hararar da innar ta su taima mahaifinsu, bata tanka ba. Sai ma kwance gefen zanin ta tai tana ciro ₦50 da ta sha kudindina. Keti ne na zo ki je nan wajen dijan kama ki sayo mana kunu da siga. Yaya Gajeje tallafa zan ɗauka. Ni fa ganin inna har ta gama kwashe ɗan wake ga hisa'a bata dawo ba. Karima kuma na rimaye. Wani mungun kallo Gajeje ta watsa mata a hasale ta ce, ni yake hidi ma haka tune ne? Kafin tune na ta bata amsa, inna ta dube su a hasale. Wai Gajeje, me yasa ke ba kya son zaman lahiya ne? Ai gaskiya tune nan ta hidi. In ke idan ki bai gane miki na kwashe ɗan waken ba to, amma innar mu koda shirin ɗaukar ɗan waken take nan da gidan Dije ne zai gagare ta zuwa ta siyo mana kunu. Kenan iya shegen da suke ma kowa ni ma ya fara zuwa bisa kaina. Yanda Gaje take magana a hasale ne ya saka inna cewa, ke tuni na amshi ki siyo mata. Ni ban san wani kace na ce. Tuni yana faman tanzar baki da kunkuni ta zo ta amshi 50 ɗin ta fice bayan ta ɗauki wani tsohon kofi. Babu jimawa sai ga ta da kunun kuwa, kusan tare suka shigo da Sa'a ɗauke da ƙaton bokiti mai ɗauke da sauran gyaɗa da riɗi da ta je talla. Da sauri ta ƙarasa shigowa tana faɗin, kai kai Zinni, yaushe kika dawo? Murmushin ƙarfin hali Zinnira ta yi ma yayar ta da ita ma ke ƙaunar ta a gidan. Sai dai kuma ta kasa ba ta amsa, sai yaya Gajeji ce da ke zuba suga a kunun da Tunina ta siyo ta ba ta amsa. Kafin Sa'ada hawaye suka cika ma ido ta ce wani abu, Gajeji ta mai da hankalinta ga Tunene, ke samo mana lidde, mu ba mu da lidde nan gidan, cewar Tunene tana murguɗa baki. Ji kake bam a goshin Tunene, Gajeji ta jefa mata marfan kwano da ke kusa da su. A take ta zube ƙasa ta fara kururuwar ihu kamar wadda aka kashe. In na saki kwanon yaji a ƙasa ta nufi ‘yar tata da sauri. Gajeji, kashe min yarinyar zaki yi akan wannan shaidaniyar yarinyar da ta gudu yawon tambaɗar ta. Kaɗan ma na mata innar mu, Gajeji ta bata amsa rai ɓace. Cikin raɗa-raɗa Sa'ada ta je ta ɗauko mata ludayin ta ce, yaya Gajeji, ki ƙyale su don Allah, kar ki tafi gida a huce kan Zinni. Kin dai san halin innar mu ai. Shiru Gajeji bata tanka mata ba, baba ma da ke tsaye har yanzu bai tanka musun ba. Hasali ma hankalinsa na kan Zinnira da ke shan kunun cike da zalamar yunwar da take ji. Zuwan Gajeji gidan ya matuƙar taimakawa wajen ba wa Zinnira kulawa, inda kuma ya katange duk wani bala'i da masifar da ke cin inna a rai. Nan bayan mata kammala sai da ɗan waken ta ne sun ɗauka wani sun wuce talla. Zani ta ɗauka ta fice gidan, wai ta je barka wani ƙauye da ke can gefen su shi ma. Hakan ya ma baba daɗi sosai, don ko ba komai sa samu damar yin jin yaya aka yi Zinnira ta bar gida a kwanaki 26 da suka shuɗe, da kuma yadda aka yi ta dawo masu yau a wannan halin. Suna zaune shi da Gajere suna tattauna akan hakan, Zinnira da ke barci tun ɗazun ta farka a firgice da ciwon ciki. Dukkanta suka yi suna tambayar ta ko lafiya, bata iya amsa masa ba sai da ya lafa mata. Ta share hawayen da ke sauka a kumatunta. Yaya Gajeje, ciki na ke min ciwo. Ba su kawo komai a ransa ba sai yunwa, don haka Gajeje ta ce, Zinni, yunwa ce na sani, sanni kin ji. Idan za ki iya tashi kiyo alwala ki yi sallar azahar da la'asar sai ki zo ga abinci ki ji. Zan iya yaya Gaji, ta faɗa tana mai da kallonta ga baba da ke kallonta cike da raunin zuciya da na idanu. Baba, ina wuni? Murmushin ƙarfin hali ya mata ya shafa kanta. Lafiya ƙalau. Uwata, yaya jiki? Da sauƙi baba. To madalla, tashi ki sallar maraice na ƙara yi. Bata Musa ba ta miƙe. Jin gidan shiru ya sa da sanin inna da su na duk sun fice. Hakan ya mata daɗi. Alwala ta yo ta zo ta wuce su zuwa ɗakin kwanansu. Babu abin da ya canza a ɗakin nasa sai ma shirgen kayan daudar su yaya Sa'a. Dama ita ce mai kimtsa ɗakin da yi musu wanki. Kayan ta ɗan ture gefe ta tayar da sallah cike da ƙarfin hali don ba ta jin daɗin jikinta gaba ɗaya. Duk da sallar ba a cikin tsari aka yi ta ba, ta dai gabatar da sake komawa wajen baba da yaya Gajeje. Abincin yaya Gajeje ta fara bata ta ci, duk da yunwar da take ji har yanzu ta ci abincin a natse don sam dama ita ba ta da garaje ko gaggawa. Bayan ta kammala ta wanke hannu ne yaya Gajeje ta ce, Zinni, kin gama raice yayi, ina son na koma gida na bar su Rabi'u, muna son ki nutsu ki faɗa mana Yaya aka yi kika bar gida ne ba tare da sanin kowa ba, ina kika je? Duk da ƙarancin shekarunta hakan bai hana ta jin ɗaci ba a ranta. Ta share hawayen da ke rigirgen zubo mata tana gyara zama. Baba, wallahi ba guduwa ne ba, bayan tafiyar ka kasuwa sai in jin ta yi shiru tana kallon hanyar shigowa sa baba da gaje da sauran kallon wajen su ma inna ce ke shigowa cikin gidan tamkar wadda aka jeho. Ganin yadda duk suka watso mata idanu ya sa ta fara magana a harzike. Halancin mu nama na ake yi kuka watso mana idanu haka? Wani annabimancin kike hidi masa a kaina ko? Ta kara maganar tana watsa ma Zinnira mungun kallo. Gaje ta dubi baba da ya kasa da kansa, ta dubi Zinnira da ita ma kan nata ke a ƙasa tana hawaye. Wani irin tausayinsa da jin zafin mahaifiyar tasu ne ya ɗarsa a ranta, musamman yadda take kaskantar musu da mahaifi a gabansu duk da tsufansa. Ta ɗan girgiza kanta tana dubanta. Amma inna, me ya kawo wannan zancen daga shigowarki? Yarinyar da ke cikin halin ciwo, wani kuma munafunci za ta yi? Ni a gani na kamata ya ke ma ki shiga jerin masu murna da dawowar Zinni gida, ko don tashin hankalin da muka shiga na rashin sanin inda take a kwanaki 26 ɗin nan. Tunda uwata ce ta ɓata ba, ku ne kuke ɗauka ɓata ta yi dama a yarinyar da ta fi yawon ta zubar da ta saba har kuke damuwa da inda ta je. In ba guduwa ce ba, wani shege ne ya dawo da ita yanzu da kawarta? A dai juri zuwa rafi, wata ran muna zaune za a shigo mamu da ɗan dakan kuka na tabbacin yawon ta zubar. Tsan baba ya miƙe ba tare da ya ce mata uffan ba ya ficewarsa daga gidan. Ita ma Gajeji rai ɓace ta miƙe tana magana cike da rawar murya. Innar mu, wannan hurucin naki dai kausan bai dace ba. Don ko ba komai ita ma Zinni ɗiya take gare ki. Inda kuwa take mace haka Sa'adatu ne da Karime suke mata. Ba kya tsoron mungun alkaba'in da yake hidi gare ta ya dawo bisa kanmu ne? Wani mungun kallo in na taimaka Gajeji kamar za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru. Ita ma Gajejen bata sake tankawa ba, sai miƙar da Zinnira da ke kuka ta yi suka shige ɗakin. Sai da ta ga ta kwanta sannan ta fara magana. Zinni, bara na je gida, insha Allahu gobe war haka sahiya zan dawo. Dan akwai raɗin suna gidan Malam Matu dama da za mu shigo, to daga can nan zan wuto na yini. Ki ƙara haƙuri da halin innarmu, wata rana sai labari, kin ji? Kai Zinnira ta ɗaga mata tana share hawaye. Muryar tana rawa ta ce, "Na gode yaya Gajeje." Murmushi kai Gajeje ta yi da shafa kanta ta fito ɗakin. Kai tsaye ɗakin inna ta nufa don tana son su yi magana. Gajeje bata wani jima ba a ɗakin inna ta fito rai ɓaci, alamar dai wani rikicin suka sake tafka ba. Tana fita a gidan ko inna ta fito a matakar hasala ita ma. Ɗakin su Zinnira ta shiga, Zinnira da ke zaune tana hawaye har yanzu. Sai jin saukar lafiyayyen mare ta. Zabura ta za ta kwalla ihu, inna ta taka mata tsawa. Muna hekayi man shiru ko na lallasa ki. Dan uban da ya haihe ki, sheri da kika yi shirin kulla min ashe. Wa billahi lazi ko da wasa kika sanar ma wani a yanda kika bar gidan ga, sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Idan kuma ki ji ƙarya, dan Allah ki hiɗi masa yanda aka yi. A radin Allah ubanki ma sai na ci masa bura uba, ba ma ke kaɗai ba, dan buhun ubanki. Lalatacciya kawai mai shegen nunkuhurci irin na uwarta. Ita dai Zinira kuka kawai take, jikinta na rawa don tsoron inna da take yi. Sai da ta gama zazzage mata ruwan bala'i iri-iri sannan ta fice a ɗakin. Kuka kam Zinira ta sashi matuƙa, ga ciwon da cikin ta kan yi lokaci zuwa lokaci. Dawowarsa a gidan da kayan ɗan wake ta samu tsagaitawar kukan saboda lallashinta da Sa'a ta zauna yi. Ganin yadda Sa'a ta nuna matuƙar damuwar ta yasa ta shanye sauran kukan nata, dan ba yau ne faro ba a gare ta ga halin inna matar ubanta. Washe gari da safe kamar yadda ta saba kafin ta yi tafiya, tana yin sallar asubahi ta fito tsakar gida ta hau shara. Duk da sanyin da ke busa na sanyin safiya haka ta yi tsakar gidan kwal da shara. Ta gyara turken dabbobin inna, ta zuba musu sabon abincinsu, sannan ta zo ta fara haɗa wuta. Cikin dauriya take komai. Don wani irin zazzaɓi ne ke ratsa dukkan bargon jikinta a hankali. Haka ta ci gaba da daurewa har ta kammala dukkan ayyukan wajababbu a gidan. Babu wanda ya fito a mutanen gidan sai can gyallowar rana Sa'a ce ta fara fitowa tana mata sannu. Sai ga Tunena ta fito ita ma tana miƙa da hamma don sai yanzu za ta yi sallar asuba. Can sai ga baba ya shigo gidan, da alama tun da ya fita sallah masallaci bai shigo ba sai yanzu. Dukawa suka yi har ƙasa ita da Sa'a suna gaishe sa. Ya amsa idanuwansa akan Zinnira da ya kwana da damuwarta a cikin ransa. Murya ƙasa ƙasa don kar inna ta ce, "Zinnira, yaya jikin naki?" Da sauƙi baba, ta amsa kanta a ƙasa. Kafin ya ƙara cewa wani abu inna ta fito wuf da sauri ya bar wajen saboda wani shegen kallo mai kama da harara da ta watso masa. Ta ja tsaki tana duban Zinnira da ke durƙushe har yanzu.
Ki tashi ki ɗebo mana ruwan rahi don rundunar gidan ga duk babu ruwa. Kuma na rahin yamma nake so. Don ruwansa rahi daɗi da haske. To inna, ina kwana? A taƙaice ta amsa mata tana ƙara zuwa wajen murhun inda wutar da Zinnira ta haɗa ta kama sosai. Fuskar sa'a babu yabo babu walwala ta ce, "Inna, da kin bar ta sai an jima, rana ta ƙara ɗaga sama, kin ga akwai sanyi garin sosai." "To uwata, yanda kika ce ai haka zan yi," inna ta faɗa a hasale. Shiru sa'a ta idan ta san gatsai inna ta yi mata. Zinnira dama bata tsaya ba, ta ɗauki bokitin fenti da hijab ta nufa ƙofar ba ta cike da dauriya. Hakan ba sabon abu ba ne a gare ta, shi yasa ba ta ɗiban ruwan a yanzu bai dame ta ba. Kawai yadda take jin jikinta babu daɗi ne matsalar ta, amma haka ta nausa kanta hanyar jeji domin ɗebo ruwan. Har ta iso babban rafinsu da su kansu ba san iyakar inda ya tsaya ba, ba ta haɗu da kokare ba. Ta ijiye bokitin a gaban rijiyar da aka gina a tsakiyar yashi wadda ba wani zurfi ne da ita ba. Asali ma a gabanta ake dukawa a sa kwano a kwarfin ruwan da ke kwance. Bismillah ta ambata tana saka kwanon cikin ruwan. Sai da ta kwashe na ciki tas ta watsar waje, sannan ta jera ya sake taruwa ta ɗiba a bokitin nata. Bayan ta cika shi tab, ta miƙe da ƙyar ta ɗora bisa kanta. Ko da ta yi sallama, sa'a ce kawai da ke wankin baƙi da gawayi ta amsa mata. Inna ko da ke bakin murhu tana yanka tuwon dare da ya rage tana jefa a ruwan da ta saka a wuta, ko kallonta ba ta yi ba. Haka ma Tunene da ke gefen innar tana shan koko. Sai da ta wanke duk randunan gidan guda huɗu sannan ta juya ruwan ta sake komawa. Haka ta dinga kai kawo tsakanin gida da rafi ɗiban ruwa. Tun ba ta haɗuwa da kowa har mutane suka fara fitowa, har ma da irin ta masu zuwa saƙon ɗiban ruwan na rafi. Duk wanda ta haɗu da shi gaisuwar mutunci ce tsakaninsu har Allah ya sa ta kammala gaba ɗaya. Zuwa yanzu inna ce kawai a gidan, baba ya fice wajen sana'arsa. Sa'adatu ne na kuwa sun ɗauki tallar gyaɗa da riɗi da ita ma ta san tata tallar na jiranta ne. Sai da ta gama ɗaure kafafuwanta da suka yi fitu-fitu da ƙura ta zo inda inna ke tankaɗen garin ɗan wakenta. "Inna, na gama ɗiban ruwa," inda ta yi maganar murya na rawa ya sa inna da kallonta. Duk da yanayinta ya nuna ba ta jin daɗi, hakan bai sa inna tambayar ta ba. Sai ma sake tsuke fuska ta yi da faɗin, "Zauna, ina son magana da ke." Babu maso Zinnira ta zauna duk da ranta fal tsoro. Ƙara haɗa fuska inna ta tana duban ta da kyau, a tsawace ta ce, "Me ya maido ki garin ga?" Sosai gaban Zinnira ya ƙara tsananta faɗuwa, murya na rawa ta ce, "Inna, su ne suka koro ni. Sun ce ba sa buƙatar ba ƙauya iri na, kuma sai da suka shin hiɗa mana uban bugu da aibata ni kahin su bani jikka 2.5 su sa ni a mota." "Munahika, halan wata tsira kika ƙulla musu a can. Saboda kina bukuli da abin da zan samu na hassashi daga kuɗin aikin naki." "Wallahi inna, ba haka ba ne, matar gidan ce ba ta so na dai, na rantse." "Ruha mana baki dan bantan ubanki, ai Hajji Lanti za ta zo ne. Zan ji gaskiyar zance a gare ta. Wa billahi lazi na ji sabanin abin da kika hidi yanzu ina halaka ki. Na halaka banza wohi, babu mai sanin yadda akai. Yar banza, kin son mu zauna ga kugun ki ga nawa a gida, saboda kina kishi da ni tunda uwarki ba ta gida. To mu zanna ga hili ga mai doki, ai dan uban mutum yayi idan yana iyawa da ni ko. Tashi bace min a ido kahin ne ta tsinar ki har sai zaman danya ya gagari ubanki ma ba ke kaɗai ba." Miƙewa Zinnira sai tana sharcar hawaye, duk da cin zarafi ga inna ba yau ne faru ba a gare ta, sai na yau din ya mata zafi sosai. Karan farko ta ji tana kwaɗayin son sanin inda mahaifiyarta ke rayuwa a yanzu. Ɗakin kwanansu ta shige ta faɗa akan yamutsasshiyar katifar da yaya Sa'adatu ne nake kwana. Don ita bisa tabarmar rauni take kwana kamar yadda inna take buƙata. Daudaddan kayan da ke gefe ta jawo ta shiga rufawa a jikinta saboda sanyi da take ji. Sosai ta rinka rawar sanyi tana sambatun zazzaɓi har tsawon lokaci babu wanda ya shigo ɗakin. Ba kuma ta ƙara jin motsin inna ba, a haka barci ya gaba da ita mai nauyin gaske. "Zinni, Zinni, wai dan buhun ubanki baki ji na ina ta kwara baki?" A firgita ta tashi zaune jin irin kiran da inna ke kwara mata tamkar ana yaƙi. Ta amsa a kasalance tana ƙoƙarin janye kayan da ta nausa ma kanta gefe don ta samu damar miƙewa. Fitowar ta yi daidai da shigowar yaya Gaje ta gidan da sallama. Inna ta sake tsuke fuska tana kallon ta, sai kuma ta ɗauke kai ta maida ga Zinnira da ke fitowa tana rawar sanyi da ya mata fuska, alamar bata da lafiya. "O sannu yar gata, ina nan tsaye ke kina can kina ja na shari a ɗaki. To ki zo ki haɗa mana wutar ɗan wake kar rana ta yi." Da sauri yaya Gaje ta yi saurin tare numfashin inna, "Haba inna, wani haɗa wutar ɗan wake kuma kike magana haka? Diba ki ga yadda take rawar ɗari, da alama ba ta da lahiya." Inna ta ja tsaki kafin ta ci gaba da magana a hasale. "To ina ruwana da ciwon nata a yanzu ma wagga duniya waye ke da lahiyar? Gaje jake hita idanuwa na, karki kai na makurarren da zan ka Maki ban kaɗa wallahi. Murmushi Gajeje tana kaiwa zaune cikin kwantar da murya ta ce, "To inna, idan ma kin mana ban kaɗa ai kin isa ne tunda ke ce kika haihe ni. Ni dai kin san ni ban ganin gaskiya na rihe ta ai. Amma dai ki yi haƙuri, ni bara na haɗa miki wutar tunda ita ba ta jin daɗi. Har ma sakin ɗan waken yau ni ce zan miki, innar kwantar da hankalinki." Baki ta ɗan taɓe, sai dai bata ce komai ba, hakan ya sa Gajeje fahimtar ta ci nasara. Sai murmushi da tura hannu a zanen da ta ciro leda da ke alalitar ta ta bujan ciki goro ne da alawa da biskit guda biyu yan goma goma. Inar mu ga kayan suna, ta maganar tana miƙa mata. Dan sakin fuskar ta tai da miƙa hannu ta amso, yo kuma kya bani duka. Su Rabi'u fa? Karki damu, na ba Salama ta kai musu nasu suma, wannan naki ne, ni ma Agali ya bani shi bayan mun hito. To to madalla, ni ban ma samu leƙawa ba yau, na tashi da yar mashashara ne, sai zuwa anjima zan je ne musu an raɗa suna. Miye sunan diyar ne? Ai Hadiza aka samu. Sunan innar Bilkin aka saka. To fa digifi, shi yanzu duk yawan gidansa ya rasa wa zai saka sai sunan uwar matarsa. Yar dariya Gajeje ta yi tana ya fito Zinira da ke tsera kuɓa jikin bango da hannu. Inna kenan, ashe babu daɗi Lawal ya saka ma Ummi ta sunan ki shi ma. Shiru tai bata tanka ba don an ƙure tsoguminta kenan. Zinnira ta zauna tana gaida Gajeji cike da kulawa, ta amsa mata da kai hannu a jikinta, jin uban zafin ya sa ta ambatan, "Ya subhanallah Zinni, ai masassara ce a jikinki sosai, kin karya dai ko?" Ƙasa Zinnira ta da kanta tana haɗiye hawayen da ke neman zubo mata, don har ga Allah yunwar ma tana jin ta mai tsanani ma kuwa. Saboda inna bata yi mata tayin abinci bai sa ta haƙura, shirin ta yasa ya Gajeje fahimtar bata ci ɗin ba. Ta san za a rina don innar su lamarin ta sai da a'i. Bata sake cewa komai ba, kamar yadda ita ma innar bata tanka mata ba. Ta dai miƙe zuwa gindin murhun inda tukunya ke aje saman duwatsun murhun. Tuwo ne a cikin na dawa da aka yanka aka ɗumama, duk ma ya zama gutsutsuri alamar masu gidan sun ci. Yaya Gajejirar take mata kuna ta ɗauka kwano ta zuba ma Zinnira tare da koriyar miyar kukar da ke gefe, har gabanta ta kai ta dire tana faɗa, "Maza ci na samu mai siyo miki magani nan gidan Rahine idan bata fita tallar kayan koli ba." Jan kwanan Zinnira ta yi gabanta babu musu ta hauci don yunwa take ji sosai. Inna dai bata sake tankawa ba har Zinnira ta gama cin tuwon nan, yayin da yayi Gajeje ta koma can wajen murhu tana haɗa ma inna wutar ɗan wake da ƙoƙarin saka katuwar tukunyar da take amfani da shi. Kasancewar yayi Gajeje a gidan yau sai ta samu yar salama, dan har babu da ya shigo shi ma ya dan samu sakewar ba ta kulawa har da siya mata awara. Washe gari kam inna bata saurare ta ba, duk da ta fahimci har yanzu ba ta da lafiya. Dan ba a kulla awa biyu Zinnira ba ta rabe gefe tana riƙe ciki ba, alamar dai cikin na mata ciwo. Sai dai tsabar rashin tausayi ko a fuska inna bata nuna ta fahimta ba. Da ƙarshe ma tallar riɗi da gyaɗa ta saka ta ɗauka. Da Sa'a ta yi magana ko ta hayyako mata da masifa kamar za ta dake ta. Dole ta yi shiru tana mai jin babu daɗi da halin mahaifiyar tasu. Yau satin Zinnira ɗaya kenan da dawowa daga Katsina. Tun inna na zuba idon ganin Hajji Lanti ta biyo bayan Zinnira har ta fara sarewa. Don har ranta ta ɗauki alwashin sai Zinnira ta koma. Ba za ta taɓa yarda kuɗin da ta ƙwallafa ran samu su wuce ta a banza ba. A ɓangaren Zinnira kama kwanakin nan da ka kalle ta kasan bata da lahiya, musamman yadda ta wani rami sosai, gashi san bata da kuzari a jikinta. Yadda ta saba aiki a da da kazar-kazar yanzu san bata iya hakan. Komai zaka ga tana yin sa ne da sanyin jiki kamar mara kashi. Na ta yi masifar har ta gaji ta bar ta, sai dai zagi da tsina ne tana shan sa. Dan ranar har marinta ta yau ma kamar kullum tana gama ɗiban ruwa da dukkan aikinta na gidan ta shirin ɗaukar tallar riɗi da gyaɗa. Tuni na kaɗai ta samu a tsakar gida tana suyar wainar fulawa. Inna kuwa ta fice barkawai. Daki inna ta shiga ta ɗauko ƙaton farin bokitin da aka cika da gyaɗa da riɗi. Ta sake fitowa tsakar gidan cike da sanyin murya ta ce, "Tune na idan inna ta dage hiɗi mata na wuce." Kallon banza Tune na ta yi mata ta ɗauke kanta cike da rashin mutunci ta ce, "In ma wannan allagiran kike mawa ke ma cire rai yarinya, don a da baki cin koran yo a nan." Murmushi Zinnira ta yi kawai ta fice don ta san in har ta biye mata ne na za ma su iya faɗa, ita ko bata da wannan ƙarfin yanzu hakan. Daidai fitowar da ƙofar gidan nasu gabanta ya faɗi ta yi ƙasa da kanta saboda cin karo da fuska mafi daraja a zuciyarta bayan ta iyayenta. Ba kowa ba ne face saurayinta ba wanda a yanzu ya maida akalar neman auren nasa kan yayarta Karima da yayarsa ake bimawa. Babawo ya so ta tun bata san kanta ba, da farko matsin rayuwar da ta tsinci kanta a hannun inna. Dalilin rashin mahaifiyarta a gidan su Babawo yake tausaya mata shine silar ci gaba da karatunta bayan gama firamare, shine ya tsaya tsayin daga har ta shiga makarantar gaba da firamare. Tana aji ɗaya wani kawunsa ya zo ya tafi da shi Kaduna, bai dawo ba sai da ya shekara.
Kamar yadda ta ɗokanta da zuwansa, haka shi ma ɗokanta da ganinta. Ya zo mata da tarin tsaraba tare da burin iyaye su shiga akan maganar aurensu. A cewar sa da ta kammala aji uku na sakandare za su yi aure, zai wuce da ita can Kaduna. Sai ta ci gaba a gidansa har sai ta ga ƙarshen biro. Hakan ya ma Zinnira daɗi a zuciya da ruhi, sai dai kuma a kwana 2 da zuwan Babawo labarin ya canza alƙibla. Don kuwa bai koma ba sai da tsuntsun soyayyar sai tashi daga kanta ya koma kan yayarta Karima, yar wajen inna ta uku. Kiri-kiri ta gaza gane kan babawanta. Ya canza mata gaba ɗaya, ko son ganin ta baya yi, ta ci kuka sosai ta kuma shiga rudani. Don har ciwo ta yi, mutane sun ta kace na ce akan wannan al'amari. Wasu na faɗin asiri in na taima Babawa ɗin, wasu ce kuma shine dai yake ganin Karima ta biye masa. Tunda ita babbar budurwa ce wadda ake ma surutu akan rashin samun miji. Dan Karima shekarar ta 18 da wasu watanni a ƙauyen, kuma sa'annin su Zinnira su ne daidai aure 'yan 12. Amma sai dai ita 'ya'yan inna dama sukan yi jinkirin samun miji a ƙauyen saboda mungun halinta, shi yasa ma har yau babu wacce ta taɓa aure a nan cikin danya. Gajeje na ƙauyen Sanni, a tuni na can Rimaye. Sai yanzu ga Karima da Sa'a waɗanda duk sun zama manyan 'yan mata. Karima na da 18, Sa'a na 16, sai ta ne na sa'ar Zinnira ita ce auta. Bayan wucewar rudanin canzawar Babawo da shekara ɗaya da wasu watanni, don har manya sun shiga maganar su da Karima, sai kuma inna ta haɗa ta da Hajji Lanti da ta yi sanadin kai ta birnin Katsina da niyyar aikatau, inda ita kuma ta gudo ta dawo gida. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da ni a cikin shirinmu na koda yaushe. Ina muku fatan alheri masu bibiya ta, ina kuma godiya sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Kada ku manta ku ringa yi mana sharing ɗin shi group group ɗinku ta WhatsApp da Facebook. Kuma kun sani wannan littafin gayataccen littafi ne, Makauniyar Kaddara. To, ina mai albishirin cewa littafin Bilin Abdul muka fara. To, masu neman Matar Makaho, ku yi haƙuri, mun daina posting ɗin shi a cikin wannan channel ɗin. Za ku iya zuwa channel ɗin Sadiq Namiji One ko kuma Ash Multimedia. Za ku iya zuwa wannan channel ɗin, insha Allahu Rabbi za ku same shi. Kada ku manta ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ku danna mana subscribe, kuma kada ku manta ku ringa sharing ɗin shi group group ɗinku ta WhatsApp da Facebook. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi.